Euro 500,000 muka saukarwa da wani bawan Allah a yau muna 27 ga Nuwamba, kamar yadda kuke gani yanzu haka ya turo mana namba wadda za a tura masa. Insha Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna yi wa farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanen mu na ƙasashe da daban-daban na jihohi daban-daban waɗanda suke yawan yi mana fatan alkhairi, suke bibiyar wannan shafi na mai tarin albarka, suke bibiyar waɗannan ayyuka namu da wannan asirai namu waɗanda muke kawowa a cikin wannan gida namu farin jini mai tarin albarka. To muna farin ciki sosai, muna godiya kamar yadda ake yawan yi mana fatan alkhairi. Mabiyanmu, maƙaunatanmu waɗanda suke bi wannan shafi na farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV, waɗanda suke yawan yi mana tambayoyi, waɗanda suke turo mana saƙo na tambaya, waɗanda suke yawan yi mana tambayoyi akan aiki, wanda kuma sun muke gabatarwa da aiki, wanda suke saka mu ayyuka mutanen mu na faɗin duniya. To kamar yadda suke yawan yi mana fatan alkhairi, muna gani, muna jin daɗi, muna godiya kuma insha Allah rabbi. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba aiko muku da manya-manyan anshaƙan asirai, ƙasaitattun asirai na tasarrafai insha Allah rabbi. Yau muna ɗauke da asiri wanda muka fitarwa da wani bawan Allah ne euro 500,000 nan take a cikin sauƙi insha Allah rabbi. Kamar yadda kuka sani, shi turare ne wanda ya siya naira 60,000. Ya siya turare naira 60,000 cash of money ɗin na wannan turaren da na kawo muku, wanda nake cewa shi idan ba ka da damar da za ka yi da yawa. Idan ba ka da damar da za ka yi da yawa, za a iya auna maka daidai da aikin da kake buƙata. Idan naira kake so, za ka iya mallakar naira miliyan 2, miliyan 3, miliyan 1.5, miliyan 5. Ya danganta da yanayin ɗibar da aka yi maka, awu awu ne. Shi ne dalilin da ya saka muka fitar da shi wannan adadin wannan babban kwalba na wannan turare, ta yadda idan ba ka da dama sosai akan iya ɗiba maka a gabatar maka da aiki. Kuma nan take a cikin sauƙi ka je ka biya buƙatunka na rayuwar duniya. Komai wa malahata duniya la'iban ce wa lahawun. Eh, nan take a cikin sauƙi. Shi tasarrafi abu ne wanda yake na lokaci ne. Idan kana da lokaci ka yi, ka gabatar, ka biya dukkanin buƙatunka, duk abin da yake damunka na kuɗi ka biya, ka sauke wa kanka duk wani nauyi. Idan bashi ne ko kasuwanci ne ko kuma al'amari ne na hidindimu na rayuwa na yau da kullum, ko ƙannai gare ka ko mahaifiya gare ka, ko kuma kana da wasu hidindimu ko bikinka ne za ka yi ko aure za ka yi ba ka da kuɗi, duk abin da ya danganci buƙatu na kuɗi za ka iya ɗaukar namba ka yi magana a baka aiki na tasarrafi wanda za ka gabatar nan take a cikin sauƙi domin biyan buƙatarka. La shakka fiha, da izinin Allah muna gabatar da ayyuka ne na jama'a al'ummarmu na faɗin duniya waɗanda su sun san muna gabatar da aiki, wanda kuma suna kallon bidiyon mu kuma suna farin ciki, kuma a kowane lokaci suna ƙara turo mana jama'a. A kowane lokaci mukan haɗu da sababbin mutane waɗanda ba sa ƙirguwa. Insha Allah rabbi. To muna farin ciki, muna godiya sosai insha Allah rabbi, kuma na kowa da kowa fatan alkhairi, kuma na ƙara wa Allah godiya, masha Allah.